Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan sarki ne, kashi na 20. Ni ba wannan nake magana ba. Sultan ba zai kasance da Hidaya ba. He will be, ya katse ta. Sultan zai zauna da Hidaya a matsayinsa namiji a gare ta. Babu wanda ya isa ya raba wannan auren a yanzu. Na yi da na sanin amince ma wancan karan na cewa za ka raba auren. You deceived me, Ayman. Ta yi shiru tana ƙoƙarin mai da hawayen da suka zo mata tare da ɗauke kanta gefe. Janyo ta ya haɗa ta da jikinsa, ya rungume ta haɗe da saka hannunsa ɗaya yana yawo da shi a gadon bayanta cikin sigar rarrashi. Ya ce, "Believe me, za ki yi farin ciki da kasancewar Hidaya in-law a gurinki. Duk da Hidaya tana da kafuwa, na san she is good. Na roƙe ki ki yi haƙuri ki bar su. Idan akwai wanda kike son haɗa Sultan da ita, I promise zan cika maki wannan burin." Ta yi shiru ba tare da ta yi magana ba. Idanunta na kan window tana kallon su har lokacin Sultan da Hidaya sun taru akan Yasmin da Amira suna jiƙa jiƙa su da ruwa. Wannan farin ciki da take gani a fuskarsa tana son ya dawwama a cikinsa na har abada. Idan Hidaya ce farin cikin Sultan, me yasa ba za ta taya sa son abin da yake so ba a matsayinta na mahaifiyarsa? Da ƙyar ta ce, "Yaushe bikin nasu?" Ya ce, "Za su san cewa su mata da miji ne?" Amin ya ɗago ta. Da ƙyar ta ce, "Yaushe bikin nasu? Yaushe za su san cewa su mata da miji ne?" Amin ya ɗago ta yana kallon ta cikin mamaki. Ya ce, "Kin amince su zauna tare?" Ta gyaɗa kanta cikin tabbatarwa, ya yi murmushi yana faɗin, "Nan da sati 2, tuni na gama gyara gidan da za su zauna." Ta ce, "Me yasa ba za su zauna a nan tare da mu ba? Su duka yara ne fa." Ya ce, "Zan yi tunani dai." After a week. Sai faman shirye-shiryen bikinsu ake ta yi, yau saura sati ɗaya a fara gudanar da bikin auren. Farin ciki a gurin Sultan ba zai misaltu ba. Hidaya kuwa ko a jikinta sai sabgogin gabanta take yi, duk da tana cike da fargabar auren. Ayman, Afiya, Amira, Yasmin, Sultan, Hidaya ne zaune a falon suna ƙara tattauna abubuwan da suke so a yi a bikin. Banda Hidaya wacce ta mai da hankali sosai akan TV da ke yi kamar babu ita a falon. Sarkin gida ya sallama ya shigo falon yana faɗin, "Ranka shi daɗe, kana da baƙo a waje. Wani dattijo ne ke son magana da kai." Ahmad ne ya jim kafin ya ce, "Amma me yasa bai jira na fita ofis ba zai same ni a nan gida? Da na yi mashi wannan tambayar sai ce shi ba mara lafiya ba ne, lalle kai yake son gani kuma yake son ya magana da kai a cikin gida. Shikenan, ba damuwa, shigo da shi." Sarkin gida ya juya da sauri ya fice. Kusan minti 5 da fitarsa suka jiyo sallama. Ahmad ya masa izini da ya shigo yana miƙa wa Afiya mayafi ta lulluɓa a jikinta. "Kin ji an ce baƙo zai shigo amma kin zauna bayan kin san abin da ke jikinki. Tuba nake, ranka shi daɗe." Ta karɓi hijab ɗin ta saka tana faɗin, "Tuba nake, ranka shi daɗe." Tunda dattijon ya zo, Ayman ya kafe shi da idanunsa yana son tuna inda ya san fuskarsa. Da hannu ya masa alama da ya zauna. Dattijon ya girgiza kansa yana faɗin, "Ba sai na zauna ba. Waɗannan kujeru masu tsada ba su cancanci irina ba." Duka yaran suka juya suna kallon sa. Sultan ya san fuskar, ya manta inda ya santa. Haka Hidaya ma ta soma tunanin ina ta taɓa ganin fuskar. Tana tunawa ta tashi tana faɗin, "Baba, kai ne a gidanmu? Me kake so ne? Ko kayan mantuwa ne a mota ne?" Ayman ya dube ta yana faɗin, "Kin san shi ne?" "I Daddy, na taɓa taimakonsa na rage masa hanya na kai shi gida, amma na yi mamakin da na ji yana magana saboda ranar komai bai ce min ba." Ayman ya dubi dattijo yana faɗin, "To ko ta yi ma wani laifi ne ka biyo ta har gida haka da sassafe?" Ya ce, "A'a, ko ɗaya." Ya dubi Hidaya yana faɗin, "Ni ne baffan ki, Hidaya." Ta buɗe idanu sosai tana kallon sa. Yasmin ta tashi tana faɗin, "Kai ne baffan Hidaya?" A take sauran suka miƙe cike da mamaki. Hidaya ta matsa kusa da shi da sauri tana faɗin, "Ni? Ni ɗin Hidaya? You mean kai ne baffana? How, ta yaya? Baffana ya daɗe da mutuwa. Ko Daddy?" Ta faɗa tana kallon Aiman. Mida ya gyaɗa kansa yana ƙarewa dattijon kallo. Iya ruɗewa Hidaya ta ruɗe, ta juya tana dafe kanta. Kafin ta ƙara juyowa tana kallon sa. Tabbas muryarsa sak baffanta, ko cikin dubban mutane za ta shaida hakan. Sai ta rumtse idanunta gam ta ɗora hannunta akan fuskarsa tana lalabawa. Gabanta ya mummunan faɗuwa, ta ja da baya a hankali tana ƙara kallon sa. Tabbas shi ne. Shi ne baffanta, ta faɗa da ƙarfi tana faɗawa jikinsa ta ƙanƙame sa sosai tana kuka. "Me kike yi haka? How do you zaki haɗa jiki da wannan? How sure are you shine baffanki?" Ta goge hawayenta tana kallon Sultan da ke magana cikin ɓacin rai. Za ta yi magana Baffa ya hana ta. Ya dubi Sultan yana faɗin, "Na san waye kai a yau. Na yi mamakin yadda aka yi ka kasance jinin doctor. Kana tambaya ta ko na san waye kai. Ka san iya lokacin da na ɗauka ina binciken ko kai waye? Kai ne yaron Aiman ƙwaya ɗaya namiji.
Kai ne yaron nan ɗan ƙwallo wanda tauraruwarsa ke haskawa a yanzu. Wannan da bai ɗauki talaka da mutum da daraja ba, wannan wanda yake ɗaukar kowa wulaƙantacce ne a gurinsa. Na gama saninka da rayuwarka, amma ni ka san ni? Ka san waye ni? Ni ne wannan talakan da ka raina. Ni ne wannan talakan da ya taɓa motarka da ƙanƙana ka mare ni. Ni ne wannan talakan da ka tashi bugewa a hanya saboda hanya ba tamu bace ba, ta manyan mutane irin ka, kuma ni ne talakan nan mahaifin Hidaya. Sultan ya katse sa a fusace zai yi magana, Hidaya ta ɗauke sa da mari. Cikin mamaki kafin ya ƙara yunƙurin magana ta ƙara ɗauke sa da mari tana ja da baya. Ta ja hannun Baffa tana faɗin, "Baffa, zo mu tafi. Na rama ma alƙawarin da na ɗaukar ma, kuma ba zan aure sa ba tunda ya wulaƙanta min kai." Baffa ya ce, "Wai da aurensa zaki kenan? Da kuwa an cutar da rayuwarki." Cikin fusata Afiya ta kan Hidaya za ta dake ta. Ayman ya saurin riƙe ta yana faɗin, "No, barta. Barta ta nuna halaccinta ta hanyar saka min da wannan rashin kunyar." Kai tsaye na dukan Sultan a gabana ba tare da ƙara ba. Afiya ta ce, "Dama tsintacciyar mage ba ta mage. Banda jaraba irin ta Sultan, dama me zai yi da ke? Sauran wani, ina ji nan aka kawo ki an maki fyaɗe, ko ƙarya ne?" "Fyaɗe?" Sultan ya maimaita yana kallon Hidaya cike da mamaki. Ba ma shi ba, duk yaran da ke falon sun tsorata, barin ma Hidaya ta ce, "Fyaɗe kuma? Fyaɗe kuma ni yaushe?" Ayman ya dubi Baffa yana faɗin alheri. Ayman ya dubi Baffa yana faɗin, "Alheri ya haɗa ni da kai ba sharri ba, kuma babu ta inda na cutar da kai ko kuma cutar da abin da ka bani amana. Kana raye ka ƙi neman ‘yarka, ka ƙi zuwa gare ta, ka bar ta cikin ƙunci da tunani na rashin ka, yanzu ta zama mutum ka kwaso ƙafafu kana kiran kai mahaifinta ne. Ka ɗauki Hidaya ka tafi da ita duk inda kake za ka je, amma ka sani akwai auren Sultan da ɗana a kanta. Ashe baka gama sanin ko waye Sultan ba har yanzu. Baka san labarin Sultan ba tunda har ka kasa gano wannan yaron da ya rena ka yake ƙyamatar talakawa yana auren ‘yarka." Gabaki ɗaya yaran suka zuba wa Mira kallo cike da tashin hankali. Hidaya tana da auren Sultan? Yaushe hakan ta faru kuma yaushe aka yi? Baffa ya soma matsar ƙwalla yana faɗin, "Ka cutar da rayuwata da ka haɗa ‘yata da wannan marar kirkin yaron." Ayman ya ce, "Ko kuma ka cutar da rayuwarka na guduwa ka bar ‘yarka ba tare da ka waiwaye ta ba, alhali ka san yadda ka bar ta. Ta ya kake tunanin zan gudu na je na yi rayuwa babu Hidaya ba? Ita kaɗai nake so, ita kaɗai nake da a duniyar nan da zan sadaukarwa farin cikina. Ina son Hidaya fiye da komai a rayuwata. Dalilin ta na banzatar da tawa rayuwar saboda na faranta mata. Kuskuren ka ɗaya a gona na aura wa Sultan ‘yata." Baffa ya ci gaba da kuka, duk falon kallonsa suke da mamaki. Waye ya lalata min rayuwar Hidaya har yau ban sani ba. Ban san waye wannan da ya yi sanadiyar raba ni da Hidaya ba. Na ɗauki Hidaya na kai ma lokacin da take matuƙar neman taimako, lokacin da duk soyayya ta a gare ta. Ba zan iya taimaka mata ko ceto ta daga halin da ta faɗa ba. Lokacin da ka ce za ka ma Hidaya aikin idanu, na baka amanar ta idan baka manta ba. Ka karɓi amanar kana faɗin za ka haɗa Hidaya da ‘yar wurinka saboda sa'annin juna ne. Na yi amfani da wannan damar ta hanyar damƙa maka Hidaya a wannan lokacin da ni ma ina neman taimakon don ina gab da rasa rayuwata. Na barka da Hidaya, na roƙi mutanen da ka turo su su kula da ni da su gaya ma na mutu, ‘yan uwana sun tafi da ni. A lokacin na bar asibitin cikin yaƙinin cewa Hidaya za ta samu rayuwa mai kyau da inganci. Za ta ɗanɗana jin daɗi da gata kamar sauran 'ya'yan masu kuɗi, wanda ni ba ni da ƙarfin da zan bata wannan jin daɗin. Na tafi ba don ba na son kasancewa da ita ba, sai don ba ni da abin da zan tallafi rayuwarta da shi har ta sami ilimin da nake mafarkin ganinta da shi ɗin. Na sayar da komai nawa wanda nake da, na haɗa kuɗin domin na nema mata lafiyar idanu. Idan na bada kuɗin duka, tabbas babu wani sauran abu da Hidaya za ta ji daɗi a gurina. Na yarda na rungumi ƙaddarar da ta zo min na fyaɗen da aka mata, sannan na ɗauki rayuwa babu Hidaya. Zan iya zama ni kaɗai na kula da kaina idan na samu abinci na ci. Idan ban samu ba, na zauna da yunwa. To amma ba zan jure ganin Hidaya a irin wannan yanayin ba. Dalilin haka na bar maka ita. Tun daga lokacin ban ƙara ɗora idanuna akan Hidaya ba, duk da ina bibiyar rayuwarta. Motar da ake kai su makaranta ake ɗauko su tana da gilas baƙi wanda ba ka iya hango wanda ke ciki. Duk yadda na kai ga laɓewa domin na ga Hidaya, ban taɓa hango ta a motar ba. Idanu da zuciya a koda yaushe suna kwaɗaituwa da ganin Hidaya. Na tashi zaucewa saboda rashin ta har na ji ba zan iya ba, zan zo na ɗauke ta, sai kuma zuciyata ta rinjayi hakan. Gidan da nake zaune a nan su ne suke kula da ni, kuma su ne suka taimake ni wurin sama min lafiyata a wancan lokacin.
Na gaya musu ina da yarinya amma ta ɓata. A shekarun baya da suka wuce, shekara 5 ban ƙara ɗora idanuna akan Hidaya ba. Sai kwanakin baya na gane Hidaya daga lokacin da ta buɗe baki ta magana. Ai ka san Dr. Ayman Mirato, ni ‘'yarsa ce. Babu ta yanda zan cutar da wannan tsohon. Farin ciki a zuciyata a wannan lokacin ba zai misaltu ba. Shi ne ya hana ni magana. Hidaya ‘'yata ce wannan ta Hidaya ‘'yata ce wannan ta koma haka? Hidaya tawa ce da mota take tuƙawa. Me zan yi banda na gode wa Allah? Tsananin farin ciki ya saka jikina rawa sanda nake cikin motar ina shan kankana, kuma na ɓata motar da gangan saboda na ga canjin rayuwar da Hidaya ta samu zai saka ta ƙyamaci talaka, sai na ga saɓanin haka daga gare ta wanda ta nuna min a lokacin mota ba ta fi mutum daraja ba, kamar yadda Sultan ke ɗaukar mutum talaka kamar takalmin sakawarsa. Daga lokacin na kasa samun nutsuwa, ina so na karɓi Hidaya, ina so na kasance da Hidaya har tsawon rayuwata. Haɗuwata ta biyu da Sultan Allah ne ya haɗa kamar yadda ya haɗa mu a farko. Kuma ka sake min rashin mutunci irin wanda ka min a baya. Ka jefe ni da kuɗi, kana ƙirari babu abin da kuɗi ba zai baka a rayuwa ba. Babu abin da zaka nema ka rasa tunda kana da kuɗi. Mahaifinka yana da kuma kakanka ma yana da. A yau zan gyara ma kuskurenka na cewa ba duka abin da kake so a rayuwa kake samu ba ta hanyar kuɗi, domin ka rasa Hidaya. Kuɗinka ba za su iya siyan Hidaya ba, kuma babu ta yanda za ka iya samun Hidaya ko da kai ɗin zinari ne. Ya juya yana kallon Aiman. Likita, ban da abin da zan biya ka ko bakin da zan gode ma akan amanar da ka riƙe hannu bibbiyu ba tare da cutarwa ba. Tabbas ka kula da Hidaya, Allah kaɗai zai iya biyan ka. Wanda ya yi wa Hidaya fyaɗe har yau ban san shi ba, ban san kuma inda zan gan shi ba, sai dai ina da shaida har yanzu ta dalilin wannan zoben da kuma wayar hannunsa. What? Daddy, wannan zobe na ne, shine nake gaya ma ya ɓata. Ex ya yi shiru sakamakon mari da Ayman ya ɗauke sa da shi. Shut up, idiot! Baffa ya nuna sa da yatsa, kai kuma. Dama kai ne kai mata fyaɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na yi ma a rayuwa? Kake bi na da abu mara kyau haka? Hankalin Hidaya ya tashi sosai, an taɓa mata fyaɗe, kuma Sultan ne sanadi. Hidaya ta tsura wa Sultan idanu wanda tuni ya susuce. Tabbas ta tuna wannan ranar, ta tuna wannan lokacin, ta tuna abin da ya faru a wannan daren wanda bata gane illar haka a tare da ita ba sai yanzu. Nan take ta ji zuciyarta na mata zafi, ta ji babu wanda ta tsana a rayuwarta sama da Sultan. Tabbas shi ba alkhairi ba ne a gare ta. Afiya ta ce, ta ya za ku saka yaro gaba kuna zagi da masa ƙazafi haka? Kai ka da ka ita wannan kai ka daka ita ta daka wannan ta daka, akan wani dalili? Me yayi muku? Ta faɗa tana kallon Aiman. Aiman ya juya yana faɗin, ina zuwa. Ɗakin sai ya nufa, bai jima ba ya fito ɗauke da wata ƙaramar akwati. A gaban su ya buɗe ya ciro kuɗi cikin leda da aka ɓoye su. Ya jefa Baffa yana faɗin, wannan shine kuɗin da ka ba da a yi wa Hidaya aiki. Ya fito da wasu yana jefa masa, wannan kuma kuɗin sadakin Hidaya ne da Aliyu ya biya 100,000 cif. Sai kuma ya fusgo Sultan da ƙarfi cikin ɓacin rai tare da tura sa gurin Baffa yana faɗin, wannan shine ɗana Sultan, tsatsona wanda jinin Aiman Mira ke gudana a jikinsa. Ko duniya da abin da ke cikinta za su taru a kansa suna tsine masa, ba zan guje sa ba saboda ina son sa fiye da yadda kake son ‘yarka. Ko sau ɗaya ban taɓa gudunsa ba ko tsere masa saboda gazawata ta wani fannin, da daɗi ko babu daɗi. Ina zaune da iyalina domin kare su. Ni ina da yaƙinin cewa Sultan ne ya yi wa Hidaya fyaɗe tun na daɗe da sanin haka. A razane suke kallon sa, ba ma kamar Sultan ɗin da kusan faɗuwa a gurin ya tashi. Afiya ta soma kuka tana faɗin, sharrin da zaka masa kenan kamar ba. Ya ce, ki min shiru, ba na son jin komai daga gare ki. Ya ciro awarwaro guda uku yana nuna wa Baffa. Ya ce, wannan awarwaron na waye? Baffa ya ce, na Hidaya ne. Tabbas nata ne, kakanta Ardo ya saka mata su a lokacin da na kai ta gurinsa. Ayman ya ce, guda nawa ne? Baffa ya ce, guda huɗu ne. Ayman ya ce, ka kawo min Hidaya da awarwaro uku a hannunta, biyu a ɗayan hannunta, ɗaya a hannunta guda. Ina ɗayan ya shiga? Baffa ya girgiza kansa cikin tunani ya ce, ban sani ba, kuma ban lura daga yaushe ɗayan ya fita daga hannunta ba. Ayman ya ce, fine, lokacin da ka kawo min Hidaya kafin na karɓe ta, tabbas na ga wayar Sultan a gaban aljihunka. Ban kawo cewa wayarsa ba ce a lokacin. Beside ma, hankalina duka yana gida, matata ta kira ni a waya, Sultan baya gida a wannan daren. Na karɓi Hidaya da amanarta a gurinka, na juya na barka a gurin da cewa nurse su kula da kai. Dr. Fulani bata ƙasar a yanzu.
Dr. Fulani ba ta ƙasar a yanzu, ta ɗauki annual leave da ita ce za ta ba da shaidar a yanzu cewa akan idanunta ka bar asibitin da ƙafafunka, haka ta gaya min. Dalilin ka na guduwa ka bar ‘'yarka ban sani ba, amma na daɗe ina mamakin hakan. Sanin kana raye sa ban taɓa gaya wa Hidaya baffanta ya mutu ba, sai dai na ce zai zo, ka ce za ka zo, kuma na san dama za ka zo tun da gashi ka zo ɗin. An kawo Sultan baya numfashi, kuma a maɓallin ainihin rigarsa na saɓi wannan ɗayan awarwaron ya maƙale, sai dai ya katse, wanda rabin duwatsun duk sun zube. Na ɗauki awarwaron na je na gwada da na hannuna da na hannun Hidaya, duk iri ɗaya ne. Kuma Hidaya tana ƙamshin turaren Sultan. Idan Sultan ne ya yi wa Hidaya fyaɗe, kenan kai ne wanda ya illata masa rayuwa. You make my son disable. Ya dawo ba shi da wani amfani, ya zauna tamkar jaririn goyo, komai sai an nuna masa, an koya masa. Wannan mahaifin yaron da ka nakasa wa ɗa, shi ka baiwa amanar taka ‘'yar, kuma ya riƙe ta da hannu biyu ba tare da hantara ko tsangwama a gidan nan ba. Na kula da ita, na bata sutura, na bata ci da sha, na bata ilimi da duk wani abin jin daɗi na rayuwa. Daidai da rana ɗaya ban taɓa bambanta ta da abin da na haifa ba. Na nema mata lafiya da kuɗin jikina ba tare da ko ƙwandala a cikin kuɗinka ba, bayan na san mahaifinta ne sanadiyar lalata rayuwar tawa ɗan. Ina da iko a ƙasar nan tsaf, zan iya saka a nemo min kai a duk inda kake faɗin ƙasar nan, kuma ina da hanya da dama da zan bi na gano asali da ƴan uwan.